Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mene ne abin yi? Wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a can ɓangaren su Shuraima kuwa Mom ce zaune ta rabka uban tagumi da hannu bibbiyu. Kamar kuma wacce aka tsikara ta fara cewa, "Oh, mu yau mun ga ta kanmu. An kori 'yan gida waɗanda aka haifa, an ce su fita su bar shi. Mu 'yan karere ya za mu yi, ina kuma za mu koma da zama?" Ni ma abin da yake a raina kenan Mom. Don wallahi tsoron komawa wannan gidan nake. Ko dai Lagos za mu koma? Wa? Ni? Allah ya kiyaye. Ba dalili me zai kai ni? Ina nan gidan zama daram. Gidan wa muke da shi da za mu tafi kuma har a ba mu tsaro fiye da nan ko kamar nan ɗin? Amma Mom, amma me? Idan kina da inda kike da shi, ga hanya nan ki tafi, Allah ya tsare. Amma ni ba inda za ni, ato na zo kenan. Shiru Shuraima ta yi ta rasa me za ta ce, ba wai don ba ta da abin da za ta ce ba, sai don sabon tunanin da ya ribace ta. Ta lula duniyar tunani. Zinat kuwa sai kai kawo take, ta rasa me yake mata daɗi ko kuma wace madafa za ta kama. Ga shi dai mai martaba ya ce duk su fita su bar cikin masarautar, to ina za ta dosa? Ba wai ba ta da inda za ta je ba ne, a'a. Ina za ta je ba tare da Irfan ba? Ta san duk tsiya duk rintsi ba za su zauna a muhalli ɗaya da shi ba. To meye mafita a gare ta? Da ɗan gudunta ta nufi ɗakin da yake, ta iske shi yana zaune a kan kujerarsa kamar kullum. Ya Irfan, wurinka na zo. Ina jin ki, me yake faruwa? Kan wannan bala'in da yake faruwa a cikin gidan nan na gaji, ba zan iya jurewa ba. Kamar ya? Ban gane ba. Ya faɗa cikin in'ina, ka san ina son ka sosai da sosai ko? Tun muna yara. Da kai ya ba ta amsa, to ka biyo ni mu bar gidan nan, za mu je inda za ka samu lafiya. Sai in aure ka mu sha zaman mu abinmu. Ba tashin hankali ko tunanin wata rigima. Ni ba inda za ni, nan shi ne gidanmu. Ba gidan da za ni. Kuma komai na duniya ai fararre ne kuma ƙararre. Wata rana komai zai wuce. Haba ya Irfan, ka fahimce ni mana. Ka duba fa ka ga yadda wannan rikicin yake ƙara girmama. Abu tun shekaru 15 baya a ce bai ƙare ba, har sai yaushe zai wuce? Haƙuri bai bar komai ba Zinat. Ma damar za ka yi haƙuri kuma ka yi addu'a, to tabbas Allah zai yaye maka iya girman musibar da ya jarabce ka da ita. Idan kuma ka ga jinkiri, to ba hakan na nufin Allah ya manta da kai ko ya ƙi amsa maka roƙonka ba ne ba. Lokaci ya baka ya ga za ka iya cinye jarabawar da ya maka. Ta katse shi da sauri, na san wannan fa ya Irfan, wannan duk an faɗa mana a Islamiyya. Ni abin da nake so shi ne ka zo mu gudu mu bar gidan nan. Ka san ba zan iya auren ka a cikin irin wannan yanayin ba har sai ka warke. Su kuma mutanen gidan nan ba za su taɓa bari ka warke ba. ‘Yan baƙin ciki ne kaf a cikin gidan nan muke rayuwa da su. Rasa me zai ce mata, wai wannan wani irin tunani ne a cikin kan Zinat da har take faɗa masa irin wannan maganar? Kai tsaye har ikirari take ba za ta iya aurensa a cikin lalurar da yake fama da ita ba. Da gaske nake maka, duk munafukai ne, so suke su hana aurena da kai. So suke su haɗa aurena da ya Arab, ni kuma ba na son shi. Kai nake so. Sun riga da sun san ba zan iya auren ka a haka ba domin ƙawayena za su yi min dariya. Shi ne suke son daƙile neman lafiyarka. Duk gaba ɗaya ya gaji da zancenta, don haka ya kama hannunta ya nufi hanyar fitowa da ita daga cikin bedroom ɗin nasa. Ya tura ta waje yana mai rufe ƙofarsa. Ita kanta turus ta tsaya tana mai bin shi da kallo gami da mamakin abin da ya mata. Tana tsaye a ƙofar sai ga Shuraima ta zo, sai faman tsatsayawa take, da alama cike take da tsoro ko fargabar wani abu. Tsawa Zinat ta daka mata tare da cewa, me kika zo yi nan wurin? Muryarta na rawa ta ce mata, wurin ya Nadine. Au, ya Irfan na zo. Nadine? Kuma waye shi, me ya haɗa ki da ya Irfan? Ba komi, kawai taimako na zai yi. Zan yi me? Zan yi lokacinki, ina dawowa domin ina da abin da ya fi ki muhimmanci a gabana. Ko da Shuraima ta shigo sai da Irfan ya dafe kansa sannan ya ce da ita, ke kuma me kika zo da shi?
Ya tari numfashinta tun kafin ta ce komai, "Am, dama cewa na yi." Ta kasa ƙarasawa tana mai bigewa da wasa da gefen mayafinta. "Ki faɗa kanki tsaye, ina sauraron ki." "Dama cewa na yi ko za ka shirya mu tafi can Lagos tare da kai. Tunda mai martaba ya yanke hukunci kowa ya koma gidansu. Kuma na san kai ba lallai kana da wani wurin zuwan ba." Wani murmushi ne ya so ƙwace masa, amma halin da yake ciki ba zai ba shi damar aikata hakan ba. "Zo zauna nan," ya ce da ita gami da nuna mata kusa da shi. "In tambaye ki mana." Da kai ta ba shi amsa da i. "Wai ba kya tsoro na ne? Na ga ko kaɗan ba kya jin shakka ko tsoron zuwa inda nake. Me a cikin ranki game da ni?" "Ni ban sani ba," ta ba shi amsa tana mai ɗauke ƙwallar da ta fara zubo mata. "Anya kuwa?" Ya sake jefo mata wata tambayar yana mai leƙa fuskarta don son ganin ainihin gaskiyar da take son ɓoyewa. "Kulawar duk ta mece ce? Na ga kin damu da ni matuƙa, har kina tsoron in an kore ni daga nan masarautar ina za ni. Ni fa na gaya maka abin da yake a raina, kawai dai ina jin tausayin ku kuma ina yi maka kallon Nahid ɗina ne. Ina maka kallon Nadine ɗina ne har yanzu." Sai da ya ɗan zabura sakamakon yadda maganar tata ta dira a cikin kunnensa tamkar a mafarki. Me wannan yarinyar take nufi, ko dai son shi take bai sani ba duk tsawon lokacin da suka ɗauka? Dakatar da wannan gajeren tunanin ya yi yana mai ci gaba da cewa da ita, "Ko da kowa na wannan gidan zai fita, ni ban da ni. Babu inda za ni, don a kaf cikin 'yan mazan gidan da suke rayuwa babu wanda yake gajajjen ɗan cikinsa kamar ni, domin ni ne ɗa namiji na farko da aka fara haifa a cikinsa. Don haka ki daina damuwa da ni, ki damu da kanki da kuma mahaifiyarki." Rasa mai kuma za ta ce da shi ta yi, don gaba ɗaya ya kashe mata bakin magana. Ga tarin mamakin da ya sake jefa ta a ciki. "Kin ga, kar ki damu, zan samu lokaci mu yi magana sosai da sosai da ke. Yanda ban zo gidanku domin in cutar da ku ba, haka nan ma ba zan cutar da mutanen gidan nan ba. Yanzun ki tashi ki tafi ɗakinku, zan yi ƙoƙari in sama muku wani gidan da za ku koma can ku ci gaba da rayuwarku ba tare da kowa ya sani ba. Balle a takura muku. Matuƙar maganar barin gidan ta tabbata." Ba ta yarda ta ce mishi komai ba, haka ta miƙe ta fita, amma har ta kai bakin ƙofar tana waigensa. Shi kuma sai faman sakar mata murmushin da ke sake narkar da ita a cikin fagen son shi yake yi. Tun da Nawal ya fita daga sashin su Jadda Karima, ya samu guri ya zauna a bakin ƙofar main gate ɗin gidan sarautar. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwar kansa ta hargitse, tunanin shi ya tsaya cak. Ya rasa mene ne abin da ya kamata ya a yanzun. Securitin wurin sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin ya tashi a gurin, ko da ciki ne ya shiga, amma ya ƙi. Ga dare sai ƙara yi yake, daga ƙarshe ma miƙewa ya yi ya bar wurin, ya ci gaba da tafiya a ƙafa. Duk nisan tafiyar da ke tsakanin masarautarsu da gidan wanda yake iƙirarin shi mahaifinsa ne, haka ya taka a ƙafa ya je. Lokacin da ya isa dare ya tsala, inda Allah ya taimake shi ya tsaya a wani masallaci a bakin hanya ya yi sallar isha'i. Wuri kawai ya samu ya zauna a kan ɗan dutsen da ya zauna ɗazun da yamma. Ko da wasa bai yarda ya yi wani motsi mai girma ba, balle a san da zuwansa, ga dare ya yi, yawanci mutane duk an kwanta barci. Kiran sallar asuba shi ne ya fito da su Uncle Y. Ba ƙaramin girgiza suka yi ba da ganin shi zaune a wurin, ko motsin kirki ba ya yi. Da alama ma nan ya kwana a zaune. Da sauri Uncle Y ya ƙarasa inda yake gami da tada shi tsaye yana mai cewa, "Haba kai kuwa, ta ya za a yi ka shigo cikin gidan amma kuma ka zauna ka kwana a waje ba tare da ka yi magana an buɗe maka ɗakin ka shigo ka kwanta ba?" Shi kuwa Elder daskarewa ya yi a inda yake yana mai kasa cewa komi. Uncle Y ɗin ne dai ya yi saurin ɗauko buta ya ba shi domin ya ɗaura alwala. Suka tafi masallaci tare da shi. Har suka je suka dawo daga masallacin ba wanda ya ƙara cewa komi. Suka shiga ɗakin suka zauna, sai faman bin ɗakin da kallo yake yana mai mamakin yadda mutum yake iya rayuwa a cikin wannan ɗakin har ya iya barci. Har sai da ya kai ga tambaya, "Wai a nan kake rayuwa duk tsawon waɗannan shekarun?" Murmushin yaƙe Elder ya yi masa, kana ya ɗora da cewa, "Na yi wulaƙantacciyar rayuwar da ta fi wannan, daga baya ne ma na samu arzikin da na mallaki wannan gidan. Insha Allahu ba za mu sake rayuwa a cikin wannan gidan ba, amma Wannan mutumin waye? Shi ɗin abokina ne da muka tashi tare kuma muka sha gwagwarmaya a tare. Ok, ba damuwa, ku jira ni ina zuwa yanzun zan dawo. Ina kuma za ka? Elder ya yi saurin dakatar da shi yana mai miƙewa tsaye shi ma. Zan je can gidan ne in kwaso dukkan kayana da duk abin da na mallaka, sai in dawo in siya mana sabon gidan da za mu ci gaba da rayuwa a cikin shi. Da sauri Elder ya katse shi ta hanyar cewa, a'a, ba za a yi haka ba, ta yaya za a yi wannan babban kuskure? Wannan ai babban kuskure ne. Ban gane ba. Kana nufin a nan kake so mu ci gaba da rayuwa ko me? Rayuwa a nan ba wani sabon abu ba ne. Ka fahimce ni, muna da wani abun da ya fi wannan girma da muhimmanci. Don haka na roƙe ka ka koma ka zauna kuma ka daure ka saurari abin da zan ce da kai har ka fahimta. Na rayu a cikin garari da kuma wahala a lokuta da dama a baya. Haka kuma na yi rayuwa da gwagwarmaya da mutane da dama ba tare da na manta ko na haƙura da irin cin mutuncin da cin zarafin da gidan sarauta suka yi min ba. Ta haka na tara hujjoji masu tarin yawa da zan iya sake ƙwato haƙƙina a wurinsu. Na amince da wani mutum guda ɗaya har ta kai ga ina faɗa mishi dukkan sirrikana. Sanin da na yi cewar ni a kodayaushe rayuwata a cikin hatsari take, ya sa na rinƙa ajiye duk wasu hujjojin da na samu a wurin shi. Rana ɗaya kwatsam ya tashi cin amanata saboda son abin duniya. Ya fara ƙoƙarin saida tarin hujjojin da na sarrantar da jin daɗin rayuwata. Lokacina, lafiyata, shekaru masu tarin yawa da ita kanta rayuwar tawa. Sun yi niyyar su yi blackmailing ɗin gidan sarauta da waɗannan tarin hujjojin da na tara, su amshi kuɗin a wurinsu. A lokacin da na ji wannan labarin ba ƙaramin rikicewa na yi ba, na yi ta iya bakin ƙoƙarina wajen ganin na dakatar da shi, amma abin ya ci tura. Ƙarshe muka shirya cikin dare ni da wannan aminin nawa. Muka nufi gidan da niyyar a yi ko wacce-wacce. Muna zuwa gidan na iske ba kowa a cikin shi, hakan ya ƙara rikita ni. Na shiga cikin ruɗun da ban taɓa shiga ba a rayuwata. Saboda ina da yaƙinin in har haƙansu ya cimma ruwa, to ba makawa rayuwata za ta ƙare saboda za su gane ina raye kuma ina bibiyar su. Har mun yi niyyar fita daga na ga wata takarda da ya ajiye. Bi ma'ana saƙo ne yake son ya isar min. A taƙaice dai ya ce min ba zai iya ci gaba da zama a gidan shi ba saboda ni, domin yana da yaƙinin ba zan bar shi ba, don haka ya canza shawara da hanyar da zai isar da saƙonsa cikin sauƙi har cikin gidan sarauta ba tare da tashin hankali ko wata rigima ba. Ya tura ɗiyarsa mace ta shiga cikin mutanen gidan sannan ta idasa cika burin mahaifinta, wanda shi ne ya kawo ta cikin gidan. What? Yanzu so kake ka ce min a cikin gidanmu da akwai maciya amana kuma 'yan leƙen asiri? Haka ne, fiye da haka ma akwai. Kuma za ka girgiza in ka ji na ce maka Mahanur ita ce yarinyar da aka turo don aiwatar da wannan ƙudurin. Mahanur kuma? A ta yaya hakan za ta kasance bayan da hannuna na kawo ta cikin gidan a tsakanin halin mutuwa da rayuwa? Wannan duk shiri ne, kuma kar ka wani tada hankalinka ko zurfafa tunani a kan wannan lamarin, domin duk abin da ka gani shirya shi aka yi, ba wai ya faru a bisa ƙaddara ba ne. Ai ko yau ko da wa take yawo sai ta bar gidan nan, tunda ba da kuɗin ubanta ko wani nata aka haɗa wajen gina gidan ba. Ka ji matsalata da ku yaran zamani, gaggawa da son ci da zuciya. Wannan faɗan sunkuru ne, tunda aka fara shi ta ƙarƙashin ƙasa ake yin sa, don haka a haka za a ƙarasa shi. To mene ne abin yi a kan wannan lamarin? Kuma ta ina za mu ɓullo wa wannan lamarin? Shin ka san inda jakar da kuka zo da ita a halin yanzun take? Na sani mana, da kaina na ba Jadda Karima ita a lokacin da muka dawo. To ka koma cikin gidan ka ci gaba da rayuwa a cikinsu. In kuka da nuna da na sani za ka yi a gabansu, to ka aikata ba tare da ka bari kowa ya fahimci asalin gaskiyar da ke a cikin zuciyarka ba. Har ka samu ka dawo daidai, har a zo gaɓar da za ka samu nasarar ɗauko jakar ka kawo min ita. To daga nan sai mu fara sabon takun da za mu fuskanci maƙiya. To shi kenan, ba damuwa, yanda ka ce haka za a yi, amma ko ba komi ka bari in sake muku sabon gidan da za ku zauna. A'a, ka bari mu kai ga fara samun nasara a cikin wannan lamarin, sai mu fara mu gani. Shi kenan, na tafi, sai na sake dawowa, amma dole zan ɗan yi gyare-gyare a gidan nan.
Fitar shi ke da wuya Uncle Y ya marairaice fuska yana cewa da Elder, "Ina ta son in tambaye ka game da nawa iyalin. Har yanzu ba ka ce komai ba. Ba tare da na san a wane hali suke a ciki ba, duk da ka ce min suna lafiya, to ina son in ji a wace matsaya suke bayan komai ya lafa. Idan har ba ka ƙara ha'inta ta ba ko sake aikata wani kuskuren ba, to za su dawo gare ka lafiya lau." Sosai hankalin Uncle Y ya kwanta da jin batun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.